Ta'ala ka sa maniyyata haji bai ɗaya su dace da karɓuwa su dawo da lafiya.
Ta'ala ka sa maniyyata haji bai ɗaya su dace da karɓuwa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. Amma ba'ad. To yau a musulmi, Allah ya sake maido mu a wannan program namu na Amirul Mu'minin, Amirul Hajji Ganaka. A satin da ya shuɗe, in an tuna, mun yi maganganu ne akan abin da ya shafi gudanarwa, wato kamar abin za mu ce kenan da Turanci administration na aikin hajji, wanda magabata ke gabatarwa tare da su da ma'aikatansu ga mahajjata wanda suka tafi aikin hajji tare da su. A cikin waccan huska mun yi magana ne akan adalci da tawadi'u da abin da ya shafi mu'amala ta alhairi tsakanin su shugabanni ma'aikatan hajji da su ma'aikatan hajji, sannan kuma da alhazansu wanda suka tafi tare da su. To a wannan shiri kuma za mu yi magana ne akan gauran aikin hajjin baki ɗayansa. Muna ɗaukar matsaloli daban-daban muna tattauna su har zuwa inda Allah ya kai mu mu isa. Aikin hajji yana ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar, kamar yadda yake mashahurin zance ga kowa da kowa. Aikin hajji ya tabbata daga littafin Allah, haka kuma ya tabbata daga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka kuma ya tabbata daga ijma'in malamai. Daga littafin Allah, a cikin Suratul Baqara, Allah ya tabbatar da waɗansu ayyuka ma na aikin hajjin tare da bayyanar da su. Allah tabaraka ta'ala ya ce, "Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj, wama taf'alu min khairin ya'lamhu Allah, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, wattaqun ya ulil albab." A kuma wata aya Allah ya tabbatar da yadda ma ake wani aiki daga cikin ayyukan. Inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajja al-baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. To da sauran ayoyi daban-daban wanda waɗansu suka tabbatar da farlancin aikin hajji, waɗansu kuma suka tabbatar da ba ma farlancin ba, hada yadda ake waɗansu ayyukan daga ciki, kamar yadda wannan aya ta ƙarshe ta bayyanar, inna safa wal marwa min sha'airillah. Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa yana daga cikin sha'airillah, wato waɗansu alamomi waɗanda Allah ya sanya na a yi bauta gare shi da su. To sannan daga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata daga mashhurin hadisin Abdullahi dan Umar, wanda yake tabbace a cikin Sahih Bukhari, wanda ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake bakunan dukkan ƙananan yara ma a makarantu na Islamiyya da firamare. Shine Abdullahi dan Umar yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Buniyal Islam ala hamsa." An gina addinin musulunci ne akan abubuwa guda biyar. Shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullahi, wa iqami salati, wa ita'i zakati, wa sawmi Ramadan, wal hajji baiti. Waɗannan su ne ginshiƙan abubuwa guda biyar waɗanda Allah ya tabbatar da su, su ne kuma abin da ginshiƙai na musulunci wanda duk ɗaya daga cikinsu ya saraya babu musulunci ta hanyar musu ko kuma waninsa. Saboda haka za mu ɗauki ɗaya daga cikin Waɗannan rukunai shine aikin hajji. To shi aikin hajji shi kansa yana da rukunai nasa guda huɗu wanda suka ginu a kansa, ko wanda shi aikin hajji ya ginu a kansu, wanda su suka gina aikin hajji. Na farko daga cikinsu shine ihrami, na biyu shine ɗawafi, na uku shine sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sannan na huɗu shine tsayuwa a Arfa. To manufanmu a wannan gaba shine mu bayyanar da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa daki-daki, yadda ake aiwatar da su da kuma masail wanda suke rataye tare da su. Na farko daga ciki shine za mu ɗauki harami. Shin me ke harami? Shine niyya wadda mutum zai yi ta shiga ɗaya daga cikin ayyuka na hajjinsa. To kafin nan ya kamata mu san ayyukan hajji su kansu sun kasu kashi uku. Akwai aikin hajji wanda za mu kira tumattu'i, akwai wanda ake kira ifradi, akwai kuma wanda ake kira ƙirani. Shi aikin hajji na tumattu'i shine inda mahajjaci maniyyaci zai yi niyya aikin hajji, amma zai fara da umra ne. So a daidai miƙatinsa zai yi niyya ta umra. A lokacin da ya yi niyya ta umra, zai tafi ya sauke umra. Bayan ya sauke umra, zai zonna a cikin Makka yana mai gudanar da harkokinsa. Sannan sai rana ta 8 ga wata, ranar tarwiyya, ran nan zai ɗauri niyya ta aikin hajji. Saboda haka shi a tumattu'i kenan abin da mutum yake farawa da shi shine umra. To sannan sai na biyu daga cikin shine ifradi. Ifradi kamar akasin tumattu'i ne. Mutum zai fara ne da niyya ta aikin hajji. Sannan sai bayan ya gama aikin hajjinsa, ya warware harami, to kana sai zo da umra. Sannan sai na uku sai shine kirani. Kirani shine inda mutum zai haɗa aikin umra da hajji baki ɗayansu. Tana yiwa ya fara lokaci guda, kuma tana yiwa ya fara da umra. Bayan ya yi umra ya tafi, ana cikin tafiya an kusa harami, wato ɗaki kenan, sai ya gwama da niyya ta hajji, ko kuma ya shiga ɗakin ma gabanin ya fara ɗawafi na ƙudum, sai ya haɗa da niyyarsa ta aikin hajji, sai ya gama su guda biyu baki ɗaya. So kenan ayyukan hajji waɗanda suke mashurai akan bakunan malamanmu shine dai tumattu'i da ifradi da kirani. To za mu ɗauki ɗaya daga ciki wanda mafi yawan mutanenmu suka saba da yinsa. A kowane ana yi, amma dai mafi yawan mutanenmu na nan Najeriya sun saba da tumattu'i, wanda ake fara sauke umra, sannan sai daga baya a ɗauki aikin hajji a ƙarasa. Na lokacin da mutum ya zo miƙatinsa, shi kansa miƙati ya kasu kashi biyu: akwai miƙati na zamani, akwai kuma miƙati na makani. To nan muna magana miƙati ne na makani, domin miƙati na zamani tuni ya riga ya tabbata, domin ba za a fara kwasa alhazai ba daga kowace ƙasa sai lokaci ya yi na aikin hajji, shine miƙati na zamani. To da za mu fara ne da miƙati na makani. To kowace jiha, kowace al'umma daga kowace nahiya cikin duniya akwai daga inda suke fara ɗauka haraminsu, wato shine ake cewa miƙati na makani. To ba sai na yi dogon bayani a cikin waɗannan ba, sai mu ɗauki na mutanenmu na. Idan mutanenmu suka shirya daga nan ƙasa baki ƙasa Najeriya za su tafi. Ga da can inda suke fara sauka Jidda, to daga Jidda nan kana sai a shirya motoci wanda za su kai su Madina. To amma a halin yanzu kai tsaye ake ɗauka su daga Kano ko daga Katsina ko daga sauran wurare inda ake ɗaukar mahajjata, sai a sauke su a cikin Madina. To lokacin da suka sauka a cikin Madina, miƙati na Madina, miƙati na mutanen Madina ya zama miƙatin su kenan. Daga nan za su ɗauki harami, daga nan za su ɗauki harama ta aikin hajjinsu. Wannan miƙati ana ce mashi Zulhulaifa, ko kuma a halin yanzu abin da ake kiran shi Bi'ir Ali ko kuma Abiyar Ali. To duka waɗannan su ne sunayen miƙati na mutanen Madina. To a lokacin da aka fito an gama zaman Madina, za a zo daidai nan Bi'ir Ali a inda za a ɗauki harami. To lokacin nan ana da buƙatar kowane mai mahajjaci wanda ya niyya ta aikin hajjinsa zai wanka, shi alwala, ya sanya haraminsa. Idan ya sanya haraminsa, zai ta yi daidai inda motar shi take zanna.
Yana jiran direba. A lokacin da direba ya zo ya buga mota za a tafi, a daidai lokacin da ake so mutum ya yi niyya ta aikin da zai yi. To tunda tamattu'i za mu yi, saboda haka mafi yawan abin da 'yan Najeriya kan yi shine tamattu'i, a gabatar da umra tukuna awwalan, sannan daga bisani kuma sai a yi aikin haji. To mutum zai yi harama ne da umra, yana mai ambaton labbaik Allahumma umratan, sannan daga nan sai ya ci gaba da talbiya. To a lokacin da ya ci gaba da talbiyan nan, mota ta ɗaga ana tafiya, zai ci gaba da talbiya, ba za ta yanke ba har sai ya shiga ɗaki. A lokacin da ka haɗe da wani ayari bisa hanya na motoci daban-daban masu tafiya, za a ɗaukaka murya. A lokacin da aka hau dutse, wato da yake ƙasa ce mai tuddai, za a ɗaukaka murya da talbiya. Hakan nan kuma in an gangare za a ɗaukaka talbiya. Hakan nan in a haɗu wurare na cin abinci, mahajjata sun taru, abin da za a yi kenan, aikin kenan, ana ta talbiya har sai an sauka a ɗaki. To a lokacin talbiyyar nan an sa mutane maza su ɗaukaka muryarsu da yinta, amma ba ɗaukaka murya ta ƙosawa ba, ɗaukaka murya wadda mutum ba zai gajiyar da kansa ba. Sannan sai mata su kuma za su sassauta su riƙa yin talbiya suna jiyar da kansu. To sannan wannan matsayin kuma ba ana nufin waƙar daɓe ba, mai ansawa daban, sannan masu mai badawa daban, masu ansawa daban. A'a, kowa tashi zai yi, kowa zai yi gwargwadon iyawarsa. In bacci ma ya kama shi, baccinsa ya falka, to zai ci gaba. Sannan kuma a tsatsakin talbiyarsa ana so ya kawo salatin Annabi, ya ɗora salati na Ibrahimiyya, sannan kuma ya yi addu'a. A lokacin da ya falka kuma ya miƙe da yin talbiyarsa, ya yi talbiyarsa mai yawa kuma, to zai kawo salatin Annabi kuma sannan ya kawo addu'a. Haka za a yi ta yi har sai an sauka a ɗaki. To waɗansu daga cikin abubuwa muhimmai wanda za mu kalla su ne abin da ake ce mahzurat, wato waɗansu abubuwa wanda aka hana shi wanda ya shiga harami ya aikata, domin in ya aikata su akwai wani abin da zai yi na ba da jini a kansu. Waɗannan abubuwa sun ƙunshi abubuwa kamar guda takwas, dukkansu muhimmai ne. Na farko daga cikinsu, mai hajji wanda ya ɗauki haraminsa ya shiga niyyarsa ta harami. To, in Allah yadda nan za mu tsaya ga wannan fuska, sai lokaci na gaba mu ɗora daga inda muka tsaya, sai mu kalli abin da wanda ke cikin harami zai aiwatar da wanda ba zai aiwatar ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bai ɗaya su dace da karɓuwa su dawo da lafiya.
Ta'ala ka sa maniyyata haji bai ɗaya su dace da karɓuwa su dawo da lafiya.
التعاون، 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 التعاون. التعاون TV don taimakon juna.